Ya wari na?
Wallahi mi wari, Amina.
Noy comri?
Jam wallahi. Amina.
Na'am.
Wato wani abu ne ke tafe da ni. Kuma abin ya daɗe a cikin zuciyata. Ban samu dai damar sanar da ke ba ne, sai yanzu da Allah ya nufe ni da haka. Iyayena sun same ni. Sun sanar da ni cewa tunda yanzu ina sana'a, ya kamata na fito da mata na yi aure. Amina, na gama iya nazarina. Ban ga wata yarinya da hankalina ya kwanta da ita, kuma na yadda da hankalinta kamar ki ba. Ina sanar da ke wannan maganar ne, Amina. Ina so na aure ki. Ki zama abokiyar rayuwata. Amma ban san yadda za ki ɗauki wannan maganar tawa ba. Kuma ban san a wani mizani za ki ɗaura ta ba. Amina, kada ki ji kunyata. Ina so ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah abin da yake ranki. Kada ki ɗauka idan kika ce min a'a zan jawo shinki, ko kuma hakan ya jawo lalacewar alaƙarmu da ke. Ko ɗaya. Na ɗauke ki tamkar ƙanwata, Amina. Ki gaya min gaskiyar abin da yake ranki.
To, haka ne yaya. Amma da Allah ka yi haƙuri ka ɗan bani zuwa wani lokaci tukuna in yi tunani a kai.
To shi kenan. Babu damuwa. Na baki lokaci daga nan har zuwa lokacin da kika yanke shawara. Ina jiran ki. Ni zan koma.
To, na gode. Ba mu alkhairi. Lafiya, me ya faru na kika shigo haka?
Zuwa nai na yi wa Habu kashedi na ƙarshe.
To shi kuma me ya miki?
Mama ce ta ce kar na faɗa miki. Jiya ai bayan abin ya faru ba kya nan, shi yasa baki sani ba.
Me ya faru?
Jiya da yamma bayan kin je gidan su Suwaiba, Jummai ta zo ta yi wa mama rashin mutunci.
To Jummai ɗin?
Jummai, maman wannan ɗan iskan Habu. Dan mama ta ce aurenki da Habu ba zai yiwu ba. Jummai ta zo ta yi wa mama tas, ni kuma na rama mata. Yau kuma na je na yi wa Habu kashedi. Ko layin unguwan nan na gan shi sai na mai rashin mutuncin da ba zai taɓa manta ba a rayuwar shi.
Amma wa'annan mutanen ba su da mutunci. Ai wallahi da na san haka ya faru. Ko za ki je gidansu ki je ki same shi ko, wallahi da na bi ki mun je mu.
Allah ya sa ya ƙara shiga gonata.
Amin.
Na samu Sule mun tattauna da shi. Mun yi magana, shi ne ce in zo in same ki. To ina jiran yanzu in ji amsar da ta fito daga bakin ki.
To ni me zan ce?
A'a ba dai. Ke ko ke da abin faɗa. Saboda ban san ko za ki ce ni ɗin ban yi miki ba, ko na yi miki ƙiba, ko rama, ko na yi tsawo, ko na yi gajarta, ko dai sauransu da makamantansu. Kin ga kina da amsar faɗa a bakin ki.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin. Ai kowa dama mafi alkhairi yake nema. To Allah sa mu dace. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Ai baka sani ba.
Eh.
Wato shi Alhaji Mado. Wannan shinkafa ca nake kai ka fara cewa ita za a siyo.
Eh, to ai ni na san ta ne daman, shi yasa.
To ga mai musu, to ga mai musu, ga mai musu nan.
Ba a nan gizo ke sakar ba. Komai lalacewa. Yar gida ta fi yar waje.
A to aka kake musu.
A abin da isa.
Eh.
Saboda tsammani na.
Habu, Habu, zo nan. Yanzu kai dan baka da hankali da rashin mutunci, kawai ka zo ka wuce kana kallon mutane a zaune ba ka gaishe su ba.
Suna ina?
A ba ka gansu ba? Na ce ba ka gansu ba?
Ni ban ga kowa ba, kai kaɗai na gani.
Mu ne abokansa. Mahaifin naka mu ne abokansa.
Ba ni cewa nake kawai irin 'yan maulan nan ne.
La ilaha illallah. Yan maula? Saboda kai baka da hankali, abokan nawa yanzu Alhaji Madan baka gane shi ba, ko kuma malam ne ba gane ba, ko shi a ne ba gane shi ba. Ka gaishe zaka ce da kai.
Sannun ku.
La ilaha illallah. Kaga abin da ke gaya maku? Kaga abin da ke gaya maku?
Abin da nake so.
Kaga abin da ya mun da ko?
Alhaji mai kuɗi.
Ina zuwa.
Ina zuwa. Saurara. Saurara tukuna.
A'a, dan Allah a'a ni sai in je muku da ya kashi tukuna da shi.
Dan Allah ka saurara. A a a a a a. Allah ya kiyaye ka.
Da za ka gwada ya kashi da ɗan cikinka.
Allah ya kiyaye ka. Allah ya kar ka musulmi. Ai ba haka. A wannan zamanin ɗan yanzu a hankali ake bin sa a mai nasiha, a nuna mara fari, a nuna mara baki, a nuna mara daidai, a nuna mara kuskure. Amma in ka ce za ka gwada kashi da yaro, ai sai abin kunya.
Lafiya kwana kin wani tagumi kin haɗa hannu da gwiwa.
Wallahi Mino, wani bawan Allah ne wa rashin mutunci. Gashi abin yana damuna yanzu. Daman ya gaya min shi ba ɗan garin nan ba ne. Gashi kuma ko sunansa ma ban sani ba.
Allah dai ya kyauta. Ba su ɗaya ba su biyu na miki magana akan wannan yawan fushin naki da kuma gaya wa mutane magana. Gashi yanzu kin yi abu kin dawo yana damun ki.
Wallahi kuwa.
Yana damun kanki. Rana kina zaune Allah da zaki gan shi haka nan ya zo shi. Allah ya kawo miki shi.
Bari in je in duba ruwan dabbobin can. Baba ya ce in duba.
Amina.
Na'am.
Ki haƙuri, na taso ki da yamman nan ko?
Ba komai yaya.
Dama na taso ne da gurin aiki, zan tafi gida. Sai na ce bari na biyo na same ki na tambaye ki na ji yaya amsa ta ta samu? Amina kenan, to na dai gane. Ba na so in sa ki a cikin tsaka mai wuya. Ba lalle ba ne dan na ce ina son ki ke ma ki ce kina so na.
Haka ne yaya.
Yawwa malam.
Hmm? Ya aka
Wallahi dama ina da magana da nake ta son in gaya maka. To kuma sai na manta.
To,
Sai yanzu kuma sai na tuno.
ikon Allah. Me ya faru?
Wato malam, kusan wata 2 kenan da ya wuce.
Hmm.
Baba Umar mai koko ta zo gidan nan ta same ni akan magana cewa ɗanta Umar ya ga Aminatuwa har ma ya yi mata magana.
Ikon Allah. To,
To amma kuma ta ce ai shi kuma Umar ɗin ya gaya mata cewar da yawa Aminatun magana gaskiya kamar dai bata yi na'am da shi ba.
to amma wani hanzari ba gudu ba. Ai wannan magana shi Umar kamata ya a ce ya samu in Allah ya daidaita tsakaninsu shi da Mino. To shi ne sai wannan magana ita baba ta sai su zo da magabata dai kawai sai su zo sai a daidaita magana. Kuma da ta ƙi shi akan wani dalili? Umar ai yaron kirki ne.
To wallahi ni dai haka uwar ta gaya min, ban san kuma menene dalili ba.
Kai, wohoho. Billahi lazi yaron kirki ne. Saboda kin ga dai shi wannan yaro har abada. Kai. To, ai shi kenan. Amma ki tuntuɓe ta ki dai a san abin da ake ciki. Kuma ni dai kin san ba zan mata dole ba.
A'a.
Tunda ta ce ta ƙi shi, ta gaya miki dai ita wa Umar ɗin ta faɗa miki cewa?
Ita ta gayan haka uwan Umar ɗin, amma fa ban magana da Amina ba tukun.
Ai ita mace allura ce cikin ruwa. Mai rabo ka samu.
Haka ne. Ma dai zan tuntuɓe ta.
A yo me za a tuntuɓe ta? Tunda ta ce ta ƙi, sai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mata kuma mafi alheri.
To.
Wallahi tallahi ni kaina din ina so wai in dawo daga kama ruwa in gaya maki wata magana, na mance ko menene. Zauna nan, zauna nan. Zauna sosai, saki jiki. Mino.
Na'am.
Abin da nake so da ke, abin da nake so na faɗa maki yanzu guda ɗaya ne. Na san halinki. Kina ji na da kyau? Ban ji daɗi ba irin yadda kuka yi da Umaru. Ni na haife ki. Duk abin da zai zama ɓaci a gare ki ba na san sa. Ke kin san wannan. Ba zan zaɓa miki mutumin banza ba a matsayin ya zama mijinki. Ina so ki riƙa lura da wannan abu. Mino, ki kwantar da hankalinki. Ki zaɓi guda ɗaya a cikin mutanen nan. Babban abin da ya tada min da hankali da kika ce ma Umar a'a. To baki san.